Tana so ta yi rayuwa mai kyau, sai ta watsar da addini, ta riƙe abin da suka zo da shi da tsare-tsaren rayuwa irin tasu. Wanda da yawa daga cikin mata, in ba waɗanda suke karatu ba, suna ruɗuwa da wannan al'amura ɗin, suna ganin kamar gaskiya ne. Ana ɗaukan abubuwa da yawa bai na addini, ana ba su mummunan fassara, ana nuna cewa takurawa ne. To abin da ya kamata ku sani shine yana da kyau duk wanda take so ta gane girma da daraja da falala da addinin Musulunci ya baiwa mata, ta koma ta kalli rayuwar mata kafin zuwan Musulunci. Dukkanin kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi a cikin wata al'umma wadda take kan bata, take kan.
sai da wani namiji a gefen. Shine kariya gare ta, ko dai ya zama mijinta ne ko ya zama wani saurayinta ne. Idan saurayinta ne, wasu za ga su suke ɗaukar nauyin waɗannan mazajen, su za su kama musu gida, su za su dinga ciyar da su, su za su dinga ba su tufafi, saboda me? Dan ya kare ta daga waɗanda za su dinga kama ta farmaki. Dan in ba ta da wannan, to kullum ta fita tana iya gamuwa da farmaki da cutarwa, saboda babu wani wanda zai tsaya mata ya kare mata haƙƙinta. Da haka idan suna so su yi rayuwa, dole sai ana ganin ta da wani wanda shi kuma za ta dinga mai hidima, kuma duk wannan hidimar da take masa ba ta fi ƙarfin ya dake ta ba, ba ta fi ƙarfin ya zage ta ba, ba ta fi ƙarfin ya ci mata mutunci ba. An kai matsayin da idan uwa ta haifi ɗa, idan ya girma ya kai shekara 18, to yanzu yana da damar ya abin da ya ga dama, sai ya ga dama ya zo inda take, sai ya ga dama ya gaishe ta. Akwai matar da take ambatawa a wani bawan Allah da ya zauna a ƙasar Ingila, yana aiki na likitanci, Balarabe ne. To daga cikin abubuwan da ya rubuta ya gani shine gidan da yake zaune bene ne mai hawa-hawa. To ɗaya daga cikin hawan a benen wata mace ce tsohuwa take zaune, shi kuma kamar yana ƙasanta ko yana samanta, afwan, yana samanta, ita tana ƙasa. Da haka idan zai wuce gidan shi sai ya wuce ta ƙofarta. Ya ce wata rana lokacin sallah, irin ƙaramar sallah ko babbar sallah, sai suka yi shawara da matar shi cewa waɗannan maƙota nasu ɗan kyautata musu mana, irin kyautar sallah, kamar mu a nan ƙasar Hausa akan ce abincin sallah da barka da sallah. Sai suka ɗan samu abubuwan da suka ga ya dace, suka je suka ƙwanƙwasa ƙofa suka bata, suka shigo suka bata, wannan mun baki ne don murnar sallah da muke yi, kaza da kaza. Suke tambaye ta, ke baki da kowa ne? Tunda kike nan gidan ba mu taɓa ganin wani ya shigo ko ya fita ba gurinki, ke kaɗai dai kike kai kawanki. Sai ta ce tana da ɗa, in ban manta ba ta ambaci ɗa ko ɗa ɗaya ko biyu, ta ce tana da shi, amma tsakaninta da shi shine idan an zo bikin Kirsimeti ya ɗaga waya ya ce kina lafiya, ta ce lafiya kalau, ya ajiye, shi kenan sai wata shekara. Ba abin da yake mata. Wannan wai a matsayin ma ya girmama ta, ya san da ita. Ta ce amma da yawa ma irin masu shekaru na ai suna karewa ne a gidan gajiyayyu, duk da 'ya'yansu da abin da suka mallaka. Al'umma ce da yake za ga mutum yana da dukiya, amma in zai mutu sai ya rubuta wasiya cewa dukiyar nan ya ba wannan karen ko mage da yake kiwo, a lokacin da yana da uwa tana da rai ko yana da 'ya'ya, amma bai damu da su ba. Haka suke irin wannan rayuwa ɗin. To irin waɗannan su ne suke da awar cewa musulunci ya tauye wa mata haƙƙi. Amma da za mu dawo cikin musulunci mu gani, babu addini, babu wani addini a ban ƙasa da ya girmama mata irin addinin musulunci. In kin sani ki ƙara sani, in baki sani ba ki sani yau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, daga cikin abin da Alƙur'ani ya gwada ya bayyana wa mabiya, Allah ya yi bayanin shi dake dake, shine cewa yadda namiji yake halitta haka mace take halitta. Don waɗancan al'ummu ɗin ba su ɗauki mace da namiji ɗaya suke ba, ita mace ganin ta suke kamar ma ba wata halitta ba. Allah ya nuna a cikin Alkur'ani a wurare da dama cewa asalin tsatson ɗan adam ma da yanzu ya yaɗu a bayan ƙasa daga namiji da mace ne. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. Shi Allah ya fara halitta, da Allah ya halicce shi sai Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matan wannan ran daga ran. Hadisi ya nuna cewa matar Annabi Adam Hawwa an halicce ta ne daga jikin Annabi Adam. Sannan Allah ce wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Allah ya yada ta hanyar wannan tsatso guda biyu, mata wannan namiji da macen, Sai Allah ya yada kuma al'umma rijalan wa nisa, rijalan wa nisa'a, maza da mata. Duk daga nan muka fito, dukkan waɗannan al'ummu da kuke gani mun fito ne daga tsatsan Annabi Adam. Duk da bambancin launinmu da bambancin yarenmu da bambancin wuraren zamanmu da bakakenmu da fararenmu da ma duk wata kala da gajeru da dogaye da kaza, duka tsatsanmu ɗaya shine Annabi Adam. Kun ga yanzu Alkur'ani yana fara nuna mana, yana fara tabbatar mana, yana nuna mana cewa kai namiji kada kai wani kafafa, daga inda ka fito daga nan mata suka fito. Allah ya halicce mu da guri ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ya ku mutane, mun halicce ku daga maza da mata, namiji da mace. Duk inda ga wani tsatso daga nan ya samo. Da haka kai yanzu namiji in ka ɗaga kai ba daga gwal ko zinare ko wuta ko wani abu aka yi ka ko haske ba, daga abin da aka yi mace kai ma daga nan aka yi ka. To sai na Alkur'ani nuna mana duk ɗaya muke. Da haka mace halitta ce kamar yadda duk sauran mutane suke halitta. Kada a wulaƙanta ta, kada a tozarta ta, kada a ɗauke ta wani abu daban. Kuma yadda namiji yake idan ya bi Allah zai ba shi aljanna, haka mace in ta bi Allah, Allah zai ba ta aljanna. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Allah ya amsa addu'ar mu'minai ya ce ku sani bana tozarta aikin mai aiki, namiji ko mace. In dai mutum ya yi aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, Allah baya tozartawa. Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace. Da haka a nan babu bambanci. Idan mijinki ya bi ki tsoron Allah, ya bi ki kiyaye dokokin Allah, to sai ya bi ki daraja a gurin Allah. Idan kika fi shi tsoron Allah, kika bi shi kiyaye dokokin Allah, sai ki bi shi daraja a gurin Allah. Babu wani bambanci. Yadda Allah zai baki aljanna in kika aiki na ƙwarai, haka zai ba mijinki. Yadda Allah zai ba mijinki, haka ke ma zai baki. Ma'ana abin da ake so imani da tsoron Allah da takwa. Shi yasa Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku, mafi karamci a wurin Allah a cikin ku wanda ya fi tsoron Allah. Kun ga musulunci ya zo ya nuna hatta a ibada to namiji ba zai ce ya fi mace ba. Ba zai ce to ni tunda namiji ne ba ni Allah zai ba aljanna, mace Allah ba zai ba ta aljanna ba. A'a. Shi yasa waliyai maza akwai waliyai mata, irin suna na Aisha, irin suna na Khadija, irin su Ummu Salama, suna nan da yawa mata bayan Allah da aka yi waliyai waɗanda idan ana maganar nagarta da addini ba ma a gwada su da yawa daga cikin maza. Idan mun karanta Alkur'ani, hatta karama ta mata sai da Allah ya mana bayanin ta a cikin Alkur'ani. Nana Maryam alaiha salam, Nana Maryam, a za mu ga yadda Allah ya girmama ta lokacin da aka haife ta. Ita mahaifiyarta ta yi alkawarin abin da duk ta haifa ɗin nan to za ta ba da shi ga Allah ya hidima ga addinin Allah. Allah ce iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha, da ta haifi abin da ta haifa sai ta ga mace ce. Sai ta ce ya Ubangiji, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ta ce ya Allah, gashi mace na haifa, walaysa zakaru kal unsa, mace ba daidai take da namiji ba. Anan abin da ake nufi, yadda namiji zai kazar kazar ya motsa ya aikin ƙarfi, ba haka mace take ba. To amma dai duk da haka ya Ubangiji zan cika wannan alkawari, wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Allah ya karɓi wannan abin da ta bayar, ya bata mai reno, ta zama tana hannun Annabi Zakariya, wanda sai da aka yi ƙuri'a sannan ya zama shi ya ci ƙuri'a, shi zai kula da ita. Kullama dakhala alaiha Zakariya mihraba wajada indaha rizqa. Sai ya zama idan ya shigo inda take, gurin da take bautar Allah, sai ga an kama ta kayan marmari da abinci wanda ba shi ya kawo ba, alhali shi ne ke kula da ita. Zai ga kayan marmari. Wasu malaman tafsiri suka ce zai ga abin da ba a samun shi a wannan lokacin. Kun san a kayan marmari akwai wanda ba a samun shi sai da damana, akwai wanda ake samun shi a lokacin rani. To inda damana ne sai ga na ranin, in lokacin rani ne sai ga kayan damana.
Qala ya Maryamu anna laki hadha? Ce aka yi ka samu wannan? Qalat huwa min indillah, Allah ne ya bani. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan karama ce Allah ya girmama ta da shi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, saboda karama da girmamawa da ta samu a wajen Allah madaukakin sarki, sai mala'ika Jibril ya zo, sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana gaishe da Nana Aisha. Ana zaune, manzo Allah ya ce wa Nana Aisha, ga mala'ika Jibril ya zo yana gaishe ki, yana miki sallama. Ta ce tara ma la nara ya Rasulullah, ya manzo Allah, kana ganin abin da ba ma gani. Nana Khadija kafin ta bar duniya sai da ya zama tana samun gaisuwa da aminci daga Allah madaukakin sarki, sai da aka yi mata bishara da gida a cikin aljanna. Duk wannan yana kawo muku don ku bai cewa a musulunci a babin ibada babu bambanci tsakanin namiji da mace. Wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi a gurin Allah. Amma a cikin al'ummun da suka gabata wanda ba musulmi ba, har yau kuma a cikin waɗannan al'ummu akwai guraren da ibadar da mace ba za ta yi wannan ibadar ba, dan ba ta da tsarkin da za ta yi wannan ibada. Ma'ana ba ta da tsarki, ba ma za ta yi wannan ibadar ba. Amma mu a musulunci za mu ga muna sallah mazanmu da matanmu, muna azumi maza da mata, muna zuwa aikin hajji maza da mata, zakka maza da mata. Waɗannan su ne rukunan addinin musulunci: kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Wannan duk maza da mata ake yi. To wannan girmamawa ce da musulunci yayi wa mata a cikin wannan addini. A lokacin da manzon Allah ya zo ya samu ana gadon mata. Idan mutum yana da mata, to waɗannan matan nashi idan ya mutu, babban ɗan shi shi zai gaji waɗannan matan da dukiyar shi gaba ɗaya. Babu wani abu rabon gado, sai dai kurin wanda yake da ƙarfi, kowa tashi tafi shi. Idan mutum yana da mata 5, 10, 18, kaza, babban ɗan gaba ɗaya zai zama su ƙarƙashinsa suke. In ya ga dama ya auri wanda yake so, in kuma duk baya so to ba za su yi aure ba sai ya yarda. In bai yarda ba haka za su zauna, sai dai a je a yi noma a dawo ana mai hidima. Ya gaje su daga baban shi. Suna cewa la yu'tal miras, ba a ba da gado a lokacin jahiliya, illa liman rakibal khayl, sai ga wanda zai hau doki, wa hazal ganima, ya je ya iya kai farmaki ya samo ganima. Dan haka mata ba su da gado, yara ƙanana ba su da gado, ba a ba su. Amma da musulunci ya zo sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, baya halatta, ba daidai ba ne ku gaji mata karahan, suna ƙi. Wannan kalmar suna ƙi ba ana nufin in sun yadda za ku gaje su ba, domin dama haka ake gadon su ɗin da ƙarfi ba sa so. Allah ce ba daidai ba ne, kada ku yi. Bal ma sai Allah ya ce in an tashi rabon gado a baiwa mata yadda za a baiwa maza, ma'ana yadda za a ba namiji gadon baban shi haka za a ba mace. Ina nufin wajen bayarwar. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da rabo cikin abin da iyaye da makusanta suka bari. Sai Allah ce walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla aw kasura. Kaɗan ne dukiyar ko da yawa. Ko da mutum mutuwa ya bar ₦1000, yana da namiji, yana da ƴa mace, yana da ɗa namiji, to namijin nan ba zai ci ₦1000 nan ba, matuƙar baban shi ne ya bari shi kaɗai. Wannan macen sai an ba ta rabanta. Allah ce mimma qalla aw kasura. Sai Allah ce nasiban mafruda, rabo ne da Allah ya yanke shi, ya riga ya tsaga, dole a bayar. Kun ga musulunci yanzu ya hana a gaji mata, wanda ya zo da ana gadon su ya hana, sannan kuma ya yi umarni a ba su gadon. To sai su ce to amma me yasa musulunci ya fifita namiji? Ai mu yana cikin abin da muke faɗa shine musulunci ya fifita namiji. Shi namiji an ce a bashi kaso 2, mace a bata ɗaya. In an ba namiji abu guda huɗu, to mace za a bata biyu. To ai wannan mu ne ban biyar. To na farko dai Allah Maɗaukakin sarki shi ya raba gado. Shi raban gado addinin musulunci ba wai wani ne ya zauna ya ce mu kalli kaza mai kaza ba, Allah ne ya raba. Shi sa Allah shi nasiban mafruda. In mutum ya karanta ayoyin raban gado zai ga Allah ne ya bayani kaza ga kaza ga kaza ga abin da za a bayar. Na biyu, Allah da ya yi raban gado Mun riga mun san Allah ya sibatu da hikima. Hikima, babu wani abin da Allah yake yi ba hikima. Malamai na cewa daga cikin hikimar raba da rabon gado aka ce namiji ya fi na mace, saboda a musulunci an ɗora namiji wani nauyi wanda ba ɗora mace ba. Kun ga a musulunci idan mutum zai yi aure, namiji zai yi aure, shi zai ba da sadaki, shi zai ba mace sadaki, wanda wannan sadaki dole ne a aure. Inda wani zai ce zan auri mace amma ba sadaki, auren bai yi ba. Dole ne ya bata, kuma Allah bai iyakance abin da zai bata ba. Sannan wannan sadakin ana buƙatar yaddarta. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ana buƙatar yaddarta. Kada idan ta zo ya zo ce zan baki sadaki 100,000, ta ce a'a, sai ya kai 150, ni ba zan karɓi 100,000 ba. To ba zai mata tilas ne ce sai dai a maza sadaki. In mace ta ga namiji tana so, ita za ta gidansu matar za su yi ƙoƙari su kulla abin da za su kai dan gidan namijin su yadda ɗansu ya auri macen. To kun ga a musulunci ba haka ba ne. To sai aka ce namiji ne zai ba da sadaki. Da haka idan mutum ya mutu ya bar ɗa da ya, ita ‘yar in ta tashi aure kawo mata za a yi, shi kuma in zai aura kaiwa zai yi. Da haka dan an fifita shi a wajen ba da abin duniya ba wani abu ne. Abu na biyu, namiji aka ɗora wa kula da mace. Idan mahaifiyarsa ce, to shi zai kula da ita idan ba ta da mai kula da ita. Wajibi ne ga ɗa ya ciyar da mahaifiyarsa, ya tubatar da ita, ya mata hidima in babu wanda zai mata sai shi. Shi kuma yana da hali, to ya wajaba a kan shi. Saɓanin yadda waɗancan al'ummu suke. Da yaro ya girma ba shi ba uwarsa, sai da abin da zai mata ya kyautata mata ne, daidai yake da wanda zai wa bai taɓa gani ba. To a musulunci ba haka ba ne. Inda zai tozarta ta, wulaƙanta ta, ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba inda zai tozarta ta. Wani mutum ya to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallah, ga ni na zo zan ina so in tafi jihadi, zan je in yi jihadi. Manzon Allah ya ce iyayenka na da rai? Ce eh, suna na rai ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce je ki jihadi a gurin su. Wani ya taho ya baro mahaifiyarsa tana kuka, aka ce koma, je ka ka yardar da ita. Kun ga yayin da mutum ya mutu ya bar mace da ɗa namiji, shi namijin an ɗora masa nauyin ya kula da macen. In an ba shi guda biyu, in an ba shi guda huɗu, an ba ta biyu, ba laifi a ciki. Yanzu nan da muke zaune a gurin nan, inda wani zai tashi a cikin gurin nan ko ya zo, sai ya bi dukkan da muke zaune nan, sai ya raba mana kuɗi, ya bani ni da nake muku magana, ya ba ‘yan uwa da muke tare da su, kuma ya ba ku. Na tabbata mu mazan nan muna tashi daga nan, to kuɗin mu in kin kasa shi kashi biyar, kashi huɗu matan mu za mu kashewa. Wani na fita ce dama ban da shinkafa, sai je ya awo, sai ya kai gida. Wani yana zuwa gidan za a ce babu kaza, ce gashi a siyo. Babu, duk nan zai bayar. Amma da matar shi a nan a gurin a zaune, in ta je gida fa sai yadda ta yi da nata. In ta ga dama ta kyautata ne, babu abinci, ta ce gashi a je a siyo. In ma ta ga dama za ta ce to bashi na baka. Amma shi dole ne ya kama ta, in bai kama ya yi laifi a gurin Allah. Ita kuma yanzu nata sai yadda ta yi. To sai musulunci ce a fifita namiji saboda waɗannan nauye-nauye da suke kan shi akan mata. Kuma da mutum zai bibiya yanzu, da wata daga cikin ku za ta ce za ta yi bincike inda magada suke tsakanin maza da mata, ta ga suwaye gadon su yake tafiya yake karewa, suwaye gadon su idan sun samu gado sukan tattala ya zauna, sai ta tarar na maza, na mata ya fi zama fiye da na maza. In an raba sai je sai fili, sai ta bar shi kurin. Ta sai filayenta a bayan gari, ko tana da gida da ta gada gurin babanta kurin. In ta ga dama ta sa yana tana karɓa. Amma shi namiji in ya ga in bai da shi, to sayarwa zai yi ƙoƙari ya zo sai gidan da za zauna da iyalan shi. Kila ma in ita ma ba ta da gurin, in ba ta da aure, da ita za a sayi gidan da za a zauna. Sannan ya ɗebi sauran kuɗin ya je yana juyawa, in kasuwa ne yana yi da shi zai dinga ciyar da ita. Da haka dai a taƙaice abin da nake so in gaya muku, babu zalunci cikin abin da Allah ya hukunta na baiwa namiji ninkin rabon da za a baiwa mace a wajen gado. Daga cikin gatan da musulunci wa mace, kafin zuwan musulunci mata ana sakin su barkatai. Sai mutum ya saki matar shi sau 100, 100.
Ana zaune da ta ɓata mai rai sai ce na sake ki. Bayan kwana 2, 3, 4, 5, wani lokaci sai ce na da ke. To idan suka tashi cutar da matan, sai ya zama na za su bar su ne su ba wanda ba su da miji ba, ba kuma masu miji ba. Dan zai sake ta, in ta kusa gama idda sai ya ce ya dawo da ita. Idan ya dawo da ita kwana 2 sai ya sake ta. In ta kusa gama idda sai ya ce ya dawo da ita. Za ta yi ta zama ne ita ba mai miji ba. Dama zai gaya mata, wallahi tun da kika yi min kaza sai na wahala ki, ba za ki aure ba kuma ba zan ƙyale ki ba. Wannan har bayan zuwan musuluncin ma, da musulunci ya halatta saki bai kayyade shi ba, haka ake yi. Sai Allah ya ce at-talaqu marratani. Sai Allah ya ce daga yanzu saki wanda namiji yake da dama ya mai da mace saki biyu ne. Idan ya sake ta karo na farko ya dawo da ita, wani dalili ya sa ya ƙara sakinta saki karo na biyu ya dawo da ita, to fa in tallaqaha, in ya ƙara sakinta na uku, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. To bai da dama ya dawo da ita kuma sai ta auri wani namiji. Sai aka sanya maza kaidi. Shi yasa duk namiji mai hankali idan yana yin saki to yana kallon fa in ya kai uku ba to shikenan. Bai isa kuma ya dawo da ita ba sai ta tafi wani gida. In Allah ya kaddara za su sake zama, auren ya mutu, sannan ta dawo gurin shi. To kun ga wannan ma gata ne musulunci yau mata. Akwai matar da za ta zauna da miji amma ba ta son shi. Ila lokacin da aka ɗaura aure tana son shi, daga baya kuma ta ji ba ta son shi, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam, ana iya samun wannan. To ya za ta yi ta rabu da shi? Sai addinin musulunci ce akwai hanya, akwai abin da ake kira kul'i. Matukar wannan mijin yana ciyar da ita, yana tabbatar da ita, yana kiyaye haƙoƙinta, ita ce ta ji ba ta son shi haka kurin. Sai musulunci ce a to in haka ne ba tilasta ta zauna da shi ba, dan wata za ta iya barin addinin ma saboda zama da shi. Sai musulunci ce to a yi hul'i, ya faɗa abin da za ta biya shi ta biya, ita kuma ta saku, dan ta samu dai ta je ta rayuwa. Inda musulunci bai buɗe wannan hanya ba, dole ta zauna da shi. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, mijina wane ba na ganin aibinsa a ɗabi'a ko a halitta, ba mummuna ba ne, ba kuma mai munanan halaye ba ne, amma ni dai ina tsoron kada in yi ridda in ba addini bayan da ni musulma ce. Me yayi zafi? Saboda ba ta son zama da shi. Idan ta ci gaba da zama da shi, abubuwa za su iya faruwa. Sai manzo Allah ce a turiddina alaihi hadiqatahu, zaki mai abin da ya baki? Tace zan mai ya Rasulullah. Manzo Allah ce to ya karɓa. Shikenan ya karɓa, suka rabu. Wannan ma gata ne da addinin musulunci wa mata, waɗanda babu wani addini da yau mata irin wannan. Daga cikin gatan da addinin musulunci wa mata, sai ya ɗora wa namiji haƙoƙi na wajibai a kan shi. Haƙƙi ne akan namiji in ya auri mace lallai ya ciyar da ita, lallai ya bata gurin zama, lallai ya kula da haƙƙinta na aure. Sannan kuma Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi musu kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan mu'amala. Kada mutum ya zauna da mace mummunan zama. Idan yayi irin wannan, tana da haƙƙi ta nemi haƙƙinta. In ba ci, in ba sha, in akwai duka, in akwai zagi, in akwai wulaƙanci, to tana da dama, musulunci bai tauye ta ba. Wannan ma gata ne musulunci yi wa mata. Shi yasa manzon Allah ya buga misali na yadda ya auri matan shi da yadda ya zauna da su. Manzon Allah ya auri mata 11, ya bar duniya da guda tara suna raye, guda biyu sun riga shi barin duniya, Nana Khadija da Nana Zainab. Guda tara kuma manzon Allah ya riga su barin duniya. Idan muka bi wannan rayuwar waɗannan mata, za mu ga yadda manzon Allah ya zauna da su. Waɗannan mata waɗanda dukkaninsu manzon Allah ya aure su saboda wata hikima da wani dalili, saboda taimako da jin kai. Manzon Allah ya auri Nana Khadija, ya auri Nana Aisha, ya auri Sauda, ya auri Zainab, ya auri Ummu Salama, ya auri Juwairiya, ya auri Maimuna. Duk waɗannan mata da manzon Allah ya aura, zaka tarar cewa akwai wani abu na alheri da manzon Allah ya sa ya aure su. Kuma ya ba da misali, manzon Allah yakan zauna a tare da su. Nana Aisha, kamar da hadisi ya inganta, ce yaya manzon Allah yake a gurin iyalan shi? Ce yakunu fi mihnati ahlihi, yana zama cikin aiki tare da iyalan shi. Idan an kira sallah sai ya tashi ya fita. Manzo Allah yakan yi hira da su, manzo Allah yakan yi shawara da su.
Mun karanta a lokacin da aka zo za a yi sulhun Hudaybiya, manzo Allah da sahabbai sun to za su je aikin haji, kafirai suka tare su, suka ce ba za su shiga garin Makka ba. Ƙarshe aka yi sulhu. Sai manzo Allah ya ce sahabbai, duk wanda yake ya taho ya riga ya sanya ihrami, kowa ya cire ihramin sa na aikin haji kuma ya aski. Wanda suka to da hadaya su yanka dabbobin hadayansu. Sai sahabbai suka yi cirko cirko, suna tunanin ina ma dai a samu wani abu ba wannan ba. Ai suna ganin ya kamata a ce gaskiya sun ƙarasa garin Makka, dan me manzo Allah zai da wannan sulhu? Manzo Allah ya shiga gurin matarsa Ummu Salama, ya ce mata ga abin da nace mutane su yi amma ba wanda ya aikata, ina jin tsoron abin da Allah zai yi. Sai Ummu Salama ta ba shawara ce, ya Rasulullah, je ka aikata kai, ka je ka samu wanzami ya ma aski, ka yanka dabba hadayarka, kurin ka kai magana, je ka yi. Manzo Allah yana yi, duk sahabbai suka yi gaba ɗaya. Kun ga Ummu Salama ta ba shi shawara, manzo Allah yana shawara da su. Manzo Allah yana yi tafiya da su, tafiya za a yi, manzo Allah ya ce da wance za mu tafi, a yi ƙuri'a, wanda ta ci ƙuri'a a tafi tare da ita. Kuma ana tafiya manzo Allah yana hira da ita, yana ɗebe mata kewa. Duk wanda yana nuna mana yadda musulunci ya nuna ai mu'amala da mace. Shi yasa duk wanda kuka ga yana mummunan mu'amala ga mata, to ba yana yi ba ne da yawun addini. Namijin da zai zage kwanjin sai da mace saboda ƙaramin abu ya mata duka, ba yana yi ba ne da yawun addini. Addini ya ce a daki mata, amma malamai suka ce dukan da ba zai cutar ba. Haka ma manzo Allah ya fassara a hadisi, kuma ya ce a wani hadisin ba mafi alkhairin kuma ne mai dukan mata, wanda ba dukan matan ya fi alkhairi. Amma bai musulunci bai ce mutum ya samu sanda ba ya dage ta tikar mace har ta ji ciwo ya mata targaɗe, kuma ya ce wai Allah ne ya ce a dake su, ba haka Allah ya ce ba. Haka nan wanda kuka ga cewa baya ciyar da mata, yana da hali, ba zai ba da kuɗin cefane ba, ba zai yi tubabi ba, ba zai yi kaza ba, duk wannan ba ƙarƙashin koyarwa addini ba ne, yana yi ne bisa kuskure ko jahilci ko son rai. Amma musulunci, manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku shine wanda ya zama mafi alkhairi ga iyalan shi. Sai manzo Allah ce wa ana khairukum li ahli, ni na bi alkhairi dan a cikin ku gaba ɗaya ga iyalaina, ni na bi kowa kyautata iyalaina. Haka gidan manzon Allah yake, gida ne na walwala da annashuwa. Idan kuma an samu saɓani kuma akan warware shi, ba wai ba a saba ba, ana iya saba, zan zama tsakanin miji da mace dole za a samu irin wannan. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan warware waɗannan abubuwa cikin hikima. To yana cikin gatan da musulunci yayi wa mace a wannan babi. Daga cikin gatan da musulunci yayi wa mace a lokacin jahiliya da sauran al'ummu har yau ma, idan yanzu da zaki je gurin da ba musulmai suke rayuwa ba, wurin da yake arna ne suka fi yawa, za ga mata suna yawo tsirara. Sai ki ga mace da ɗan mini skirt tana yawo, duk ma'ana cinyoyinta a waje. Sai ga kanta ba komai, ta sa riga, ta yi shigar da ba inda ya cancanta ke wannan shiga sai a cikin ɗaki, amma tana yawo. So ta zama kenan babu kima, babu daraja tare da ita. Sai musulunci ce a'a, wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku zauna a gidajen ku, ku zauna a ɗakunan ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. In za ku fita, kada ku fita irin ta mutanen farko, ta mutanen jahiliyyar farko. Mace ta fita cikin maza, addini ya ce kar ta yi wannan. Mace ta fita ba hijabi, duk ta fito da halittarta, kada ta yi wannan. Allah ya umarni ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, Nana Zainab, Nana Fatima, Ruqayya, Ummu Kulsum, waɗannan ƴaƴan naka mata ga ya musu, wa nisa'il mu'minina, ga yawa matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihinna. In sun tashi su yi ma'ana abin da yake na hijabi, su rufe jikinsu, su kusanto da hijabin su rufe jikinsu. Zalika adna an yu'rafna. Idan suka yi haka, duk inda suka bi za a gane su, wala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Dan duk wanda ya ga mace mai hijabi da shiga ta kamala, to Allah zai sanya kwarjininta cikin zuciyarsa, ba zai cutar da ita ba. Shi yasa hatta fyaɗe da ake ta kuka da shi cikin al'ummar mu ya fi yawa cikin al'umman da ba musulmi ba. Musulunci ce mace ta gyara jikinta, sai waɗannan maƙiya addini sai suke nuna mata ina wai a ce in zaki fita sai kin sa hijabi da kin rufe jikinki.
To me yasa za a ce ki rufe jikinki? Ba a son a ga kinki ne, ba a son a ga halittar ki ne, ai an takura miki. Musulunci kuma ba haka ba ne, ya ɗauki mace a matsayin gwal. Kun bi ni sanin darajar gwal. Duk wanda ta samu kuɗi, ƙarshen abin da mata suke siya gwal. An je gida ma, in ƴar matar wane ce ko alhaji wane, gwal ɗinta nawa kuma na nawa ne? To haka musulunci ya ɗauki mace, ma'ana tana da daraja da ƙimar da lalle a ɓoye ta, ba kowa ya isa ya ga adanta ba sai mijinta. Don haka Allah ya bayyana kada mata su bayyana adansu sai ga mazajensu ko ‘ya'yansu ko ma'ana iyayensu ko iyayen mazajensu. Wannan adan ma da ake magana ba wai ana nufin jikinta ba gaba ɗaya, a'a, kin sai atamfa mai tsada, kin ɗinka, kin sanya, ta rufe jikinki, baki ɗora hijabi ba, to wannan adan mijinki zai gani, ɗanki ba laifi dan ya gani, babanki dan ya gani ba laifi. Amma shi ma da babanki da ɗanki da sirikinki, akwai su ma guraren da shari'a ba ta halatta su gani ba. Ba ana nufin ki sa ƴan shime ba, ƴan riga ƙarama da ɗan gajeren wannan, ki zauna ki ce ai ba, a'a, su ma nan bai halatta ba, wannan sai mijinki. Wannan musulunci ya yi haka ne don ya kimanta mace, wato kina da darajar da adanki ba kowa zai gani ba. Kina da darajar da ma'ana dariyarki da halittarki ba kowa zai gani ba. Duk wanda yake so ya ga wannan a tare da mace, je biya sadaki ya aure ta. Wannan kimantawa ne, daraja, ba wai tozarta ba ne. Wani yana buga misali ta yadda zaki gane mace mai hijabi, darajarta da kimarta, da wadda kuma ba ta hijabi. Shi kamar alewa ce, wannan tana naɗe cikin ma'ana leda, cikin takardarta an ajiye ta, ga wannan kuma abu da an ajiye kuda yana bi. Duk mai hankalin ya zo ba zai ɗauki wanda kuda yake bi ba. To haka mace mai hijabi take kamila da wadda ba ta hijabi. Ba yadda za a yi mutum mai hankali ya ga mace tana yawo a titi tsirara, kai a buɗe, ga cinya a waje, tana ta yawo haka, ya ce kuma in ya tashi aure irin ta yake so, sai dai in irin ta ne shi ma. Dama Allah ya ga mazinaci baya aure sai mazinaciya, sai in irin ta ne. Amma dai mai addini ba zai auri mai wannan ba, zai ya fi son wadda take kamila, wadda take cikin nutsuwa. Duk wannan gata ne musulunci yau mata. Musulunci bai tsaya nan ba, sai da ya umarni da karantar da mata da ilmantar da su, da nuna cewa a karantar da su ilimi, a koya musu. Shi yasa a musulunci muna da irin suna na Aisha. Duk wanda zai karatun addini sai ya ji an Aisha ta radiyallahu anha, sai ya ji hadisin da aka ce daga Nana Aisha. Mace ce daga cikin matan Annabi, amma ta yi karatu har Imamu Zahabi yana cewa duk matan wannan al'umma mata fi sanin addini. Hiya afqahu nisa'il alamin, ko hiya afqahu nisa'i hadhihi al-umma. Muna da irin su Ummu Salama, muna da irin su Hafsa bintu Sirin. Ita wannan Hafsa da ita da ɗan uwanta da ɗayan ɗan uwanta duk irin su malamai ne, ita ma malama ce. Suna nan da yawa waɗanda suke malamai ne masu karantarwa. Ko a ƙasar Hausa in ana maganar malamai ana sanya Asma, yar gidan ma'ana Shehu Usman Dan Fodiyo, ana sha na Asma. Musulunci ya yi umarni da karantarwa, da haka musulunci bai yadda da a bar mata cikin jahilci ba. Ba wai sai yau ne wasu za su zo ba suna cewa wai mu karantar da 'ya'yanmu mata, mu ilmantar. A'a, da yawa ko a baya iyayenmu sun kyamaci karatun zamani ne ga 'ya mace, ba wai dan ba su yadda za ta ilimi ba, saboda abin da suke gani a cikin karatun. Ba wai dan suna kyamar karatu. Inda yau za a samu canjin salon karantar da mata, ba wanda zai musulmi ma'ana barin 'ya'ya da mata su shiga cikin wannan. Kun ga yanzu da ana samun makarantu wanda ana kamantawa ko na jiha ko na unguwanni, ai za ga duk mata kusan ma wannan ma ya zama wani abu ne sananne. Duk inda mutum yake mabiyin sunna mai fahimtar addini, to za ga ya sa matar shi makaranta. Da can kafin wannan lokaci ma a ƙasar Hausa ba a yin makarantun matan aure, shekarun baya ba a yi. Amma yanzu da aka waye sai aka gane a ce ita ma mace akwai wajibi a karantar da ita. Yanzu jiya an zo an yi laccan maza da daddare, yau an ce mata kuma ku zo a yi muku. Duk babi ne na karantarwa, babi ne na ilmantarwa. So ba wai ilimin ake kyama ba, hatta ilimin zamani musulunci bai hana yi ba. Manzo Allah ya tura Zaid ibn Sabit, ya ce ya je ya koyi yaren Yahudawa. Kun san dai a cikin halitta da Allah ya halitta ba masu tsananin adawa da musulmai irin Yahudu.
Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Allah ya ce mafi tsananin gaba ga mu'minai su ne Yahudawa, sai mushrikai. To amma dai da haka manzo Allah ce kai Zaidu, je ka koyi yaren Yahudawa. Ya je ya koya cikin 'yan kwanaki kaɗan, saboda in an kawo manzo Allah takarda ko wasiƙa ya karanta masa. Sai nuna kenan ba laifi dan na koyi Turanci, na koyi Faransanci, na koyi Yarbanci, na koyi Inyamuranci, na koyi wani yare na daban. Shi yare yare ne, bai da wani alaka da kafirci ko musulunci ko haramu. Sai shi ilimi abinda idan ilimin zai koyar da bata, ilimin da za a sa mutum gaba a ce ai kaga halittar nan ba wani Allah da ya yi ta, yau da gobe ce ta samar da ita, to wannan ilimin haramun ne, haramun ne, tunda ilimi ne da zai faɗarar da mutum ya ɗora shi kan abin da ba addini ba. Amma ilimi na rayuwa, mace ta yi likitanci, ba wanda ya haramta. Mace ta koyi abin da zai zama ilimi ne na karantar da mutane, ba abin da ya hana. To amma idan a ciki akwai kuma abin da zai kai mutum zuwa ga wuta, to sai a tsaya a yi taka tsantsan dan a ga ya za yi abin. Da haka amma ba wai musulunci dan ya hana ba ne. Daga cikin gatan da musulunci yi wa mata da baku sani ba, na gaya muku a baya, kamar da Alkur'ani ya faɗa, idan an haifa mutum ya mace ɓuya yake, ɓuya yake, idan ya hango abokansa sai ya ɓoye. Saboda me? Wai an bai bushara an haifa mai ‘ya'ya mata, an haifa masa ‘ya mace, sai ta tunanin ya zai riƙe ta, zai riƙe ta ne a wulaƙance ko ya binne ta. Da musulunci ya zo sai manzon Allah ya nuna mana ‘ya'ya mata ma kyauta ce daga Allah. Ku lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ‘ya'ya. ‘Ya'yan manzon Allah nawa? Eh, bakwai. Guda nawa ne mata? Eh, huɗu. Akwai Zainab, akwai Fatima, akwai Ummu Kulsum, akwai Ruqayya. Kun ga ‘ya'yan manzon Allah matan sun fi yawa. Ibrahim al-Mu'azzam namiji, da Abdullah da ake faɗa, da Al-Qasim. Waɗannan dukkan su ma ba su yi doguwar rayuwa ba. Matan su Allah ya raya. Nana Zainab har aure ta haifi, ta haihu, ta yi aure ta haihu, tana da ya Umama wanda manzo Allah yake ɗauka in zai yi sallah. Yana yin sallah yana riƙe da ita, in zai ruku'u sai ya ajiye ta, in ya ɗago ya ɗauke ta, in zai sujjada ya ajiye ta. Jikar manzo Allah ce. Nana Fatima ta yi aure ta haifi ya Al-Hasan da Hussein da Ummu Kulsum. Waɗannan sun rayu duk da cewa ‘ya'yan manzan Allah sun riga shi barin duniya, banda na Fatima, ita ce ta rage bayan shi, ita ma da wasu watanni ta bi shi. To amma ku duba hikima ta Ubangiji, sai ‘ya'yan manzan Allah mata suka fi yawa. Saboda Allah ya nuna mana cewa in Allah ya baka mata ba kaskanci ba ne. Abin bai tsaya nan ba, sai da manzan Allah ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya rene ‘ya'ya mata guda biyu hatta tablugha, har suka balaga, suka manyanta, ma'ana sai ya musu tarbiyya, ya aurar da su suka girma, ja'a yawmal qiyama, ranar kiyama zai zo, ana wa huwa ka hataini fil janna, ni da shi muna haka a cikin aljanna. ‘Ya'ya mata guda biyu. Me yasa? Saboda mace tana buƙatar kulawa. To duk wanda Allah zai bashi ‘ya'ya mata ya kula da su, ya rene su, to ranar tashi alƙiyama zai zama makocin manzon Allah a cikin aljanna. Kun ga musulunci yana kore mana wannan ƙiyayya ta kin haihuwa mata, wanda har yanzu wasu dan jahilci da jahiliya suna da wannan. Sai mu je dinga tunanin shi ya mace ai wahala ce kaza da kaza. Ba wannan wahalar, wahala ce wanda daɗi zai biyo bayan ta in kai haƙuri. Kuma yau da gobe mata nuna da yawa daga cikin wanda suke da 'ya'ya maza da mata, da yawa matan sun fi tausayin iyayen fiye da maza. Da yawa, da yawa. Akwai wani babban malami da aka hakaito, wani ya hakaito min kissa da gare shi, ba sai na ambaci sunan shi ba tunda ban san wannan ba. Yana ana magana haihuwar ‘ya'ya mata, wasu suna kokawa su ‘ya'yansu mata ne, su kaza, su kaza, su kaza. Sai ya ce kun ganni nan ni ko ina da ‘ya'ya maza da mata, amma duk da kuka ga an yi abinci da nama a gidan nan, to ‘yata wance ce ta aiko. Yace ta fi kyautata mun fiye da maza. Don haka wannan yana nan da dama. To musulunci bai yadda mu a ƙi wani jinsi ba kurin dan jinsin shi. Kurin mu zai ce wai ni tunda mata nake da aihuwa ba na so, wannan ba musulunci ba ne, jahiliya ce. Musulunci duk abin da Allah ya baka ka gode, sai ya mace tafi maza dubu.
Kamar da ana iya samun namijin kuma da zai fi da yawa. Kai dai abin da ake nema, ka nemi mai albarka. Ka nemi ma'ana Allah maɗaukakin sarki sanya albarka a cikin rayuwar 'ya'yan da Allah ya baka. Wannan yana cikin abin da yake na falala da daraja da addinin Musulunci ya zo da shi dangane da abin da ya shafi mata. Addinin Musulunci ya nuna cewa samun su da girmama su da wannan ba ta waya ba ne in Allah ya baka su, bal in ka riƙe ma hanya ce ta zuwa gidan aljanna, wanda a lokacin jahiliya cikin waɗancan al'ummu akwai wanda suke ganin mace hanya ce ta zuwa wuta, kamar yadda na ambata mana. To a Musulunci samun 'ya'ya mata hanya ce ta zuwa gidan aljanna wanda za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Mace, suna cewa duk inda ga wani namiji mai daraja mai kima, to a bayan shi akwai mace a tare da shi. In ka ga yaron kirki wanda kowa yake Alasan barka, to za ka tarar cewa yana da uwa ta kirki. In ma uwar ta mutu, yana da mariƙiya ta kirki. In ka ga magidanci na kirki, ga fara'a, ga mu'amala, ga kyakkyawa, in Allah da ka koma za ka tara a tare da shi akwai mace ta kirki. Galiban abin da aka fi samu kenan. Akwai mazaje da yawa da sukan yi alkhairi, amma da ta dalilin matansu. Shi a ɗabi'arsa ba alkhairi yake tare da shi ba, ma'ana ba mutum ba ne mai kyauta, ba mutum ba ne mai kaza, amma Allah ya haɗa shi da macen kirki sai ta canza shi. In an zo abu ta ce yi kaza, shi kuma sai ya aikata. Kar kai kaza, ba daidai ba, kuma sai yayi. Sai ta canza mai rayuwa, sai ya zama wani mutum nagari nagartacce da kyawawan halaye, albarkacin wannan mace ta kware da yake tare da ita. Yasa Musulunci ya kwaɗaitar wajen auren mace ta gari, domin abokiyar rayuwa ce. Manzo Allah ya ce mata ɗin nan da kuke gani awanun indakum, suna ƙarƙashin ku ne, ku kyautata musu, kar ku yi abin da zai munana musu. To da haka suka ce duk inda ga wani namiji fitacce, to zaka tarar cewa akwai wata mace baya tare da shi. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, malamin hadisi wanda ya rayu cikin ƙarni na biyu zuwa na uku, cikin ƙarni na biyu da na uku, yanzu muna ƙarni na 14. Mun ce ƙarni, yawanci an ce ƙarni ana nufin shekara 100. To ya rayu a shekara, an haife shekara ta 100 da wani abu, 160 da wani abu aka haife shi. Ya bar duniya shekara ta 200 da wani abu. Imamu Ahmad shine babban malamin da ya rubuta babban littafi na hadisi, wanda yanzu an buga shi, an masa aiki wajen ya kai ɗaiɗai juzu'i juzu'i ya kai guda 50. A ciki akwai hadisai sun fi 20,000. To wannan malami kin karanta rayuwar zaki ga yana faɗar irin yadda babarsa take masa, yadda take kula da shi, domin ya taso maraya. Babar shi ita ta ƙarfafa shi, ta ma'ana tarbiyyar shi, har ya tsaya karatu, ya waye gari yanzu duk duniya Musulunci ana amfanuwa da shi. Imamu Malik, na san dai kuna jin ana Maliku, Imamu Malik wanda ya rubuta littafin Muwaɗɗa, malami ne da aka haife shekara 93 bayan hijira. Ma'ana manzo Allah ya yi hijira da shekara 93, yanzu muna shekara 1443. Shi kuma an haifi Imam Malik tun hijira tana shekara 93, kun ga can sama da shekara 1000. Ya bar duniya hijira tana shekara 1179, 179. To in kin karanta tarihin Imam Malik zaki ji ya ce mahaifiyarsa tana tura shi gurin Rabi'a, wani malami ne da ake kira Rabi'a. Tana ce masa izhab ila Rabi'a, tafi gurin malam Rabi'a, wa ta'allam min adabihi qabla ilmihi, ka koyi ladabinsa gabanin karatun shi, gabanin ilimin, koyi ladabin yadda yake da ladabi da halaye kyawawa. Haka mahaifiyarsa ta dinga ƙarfafa shi har ya waye gari ya zama babban malami, wanda yanzu a duniya yana cikin malaman da ake bautawa Allah bisa mazhabinsu da fahimtarsu a cikin wannan duniya tamu. To haka in kin bi tarihi zaki ta gani, zaki ta gani Ibn Taymiyyah da muke ji ana ambatawa ya samu ma'ana taimako da gata da gurin mahaifiyarsa. To waɗannan suna nan, wannan da haka da wannan ne nake kira gare ku, ƙarfin tarbiyya yana hannunku fiye da maza. Namijin da yake sana'ar shi a gari yake zuwa yake dawo, kwana yake a gida, Ko shi zaki tarar cewa in mai dawowa da wuri ne da bayan magariba ko dab da magariba, da an yi sallah, an yi isha, an yi mai dare, bacci za a kwanta, da gari ya waye ya fita. Ku mata ku kuke yini da yara, ko ne kuke waye gari tare da su, ku yini tare da su, ku tashi tare da su. To ƙarfin tarbiyya yana hannunku. To in mace aka zama nagartacciya, tun daga nan yaro zai samu nagarta kuma ya miƙe akan haka. Uba zai iya zama nagartacce, amma saboda baya zama da 'ya'yan, 'ya'yan ba lallai su amfani da wannan nagartar tashi ba. Amma a gurin mata, yaro a gurin mace yake fara koyon sallah, a gurin mace yake fara ganin alwala, a gurin mace yake fara ganin tsarki. Dukkan yara maza da mata gurin iyayensu mata suke fara ganin wannan, dan su ne suke tare da su har daga lokacin da ake renon shi, aka yaye shi. In za a yi sallah yana kallo. Da haka inda za ga ɗanka ko ƴarki tana sallah, gurin uwa ya fara gani ya koya. To duk wanda yana nuna mana muhimmancin mata da ƙimar su a cikin addinin musulunci. To me waɗancan makiya suke nufi da suka sanya mata gaba? Ba san waɗannan ba? Eh, wasu ba sani ba, musamman ga magarinsu. Da yawa daga cikin turawan nan da makamantansu ba su ma san meye addinin ba. In an tashi gaya musu addinin kuma a baibai ake gaya musu, wanda kuma wannan rauninmu ne mu musulmi. Mu ne ya wajaba mu tashi mu yi bayanin addinin mu, mu kuma fito da duk wani abin da zai sa a fahimci addinin mu a duk inda yake. To amma da yake akwai rauni a tare da mu, Allah ya gafarta mana, sai ya zamana wasu abubuwan suke faruwa. Ko a nan ƙasa akwai wuraren da da yawa wasu suna faɗa da addini ne na musamman addinin ba, wanda da za a tsaya a karantar da su, a yi musu, a fahimtar da su, to za su gane addinin ya fi komai. To haka su ma waɗancan akwai da yawa daga cikin sana akwai wanda sun sani. To me yasa suka sanya ido kan mata? Kullum za mu ga maganganu kan mata ne. Duk al'ummar da ake so a lalata ta, za ga ana mai da hankali kan mata da yara ƙanana. To haka ma wannan mutane. To me yasa? Saboda al'umma ake so a ruguza. Dan mace ɗaya in ta lalace tana iya lalata al'umma gaba ɗaya. Wannan kuma a gefe guda yana nuna darajar mace da rawar da take takawa a cikin al'umma, ko dai ta gyara ko ta ɓanna. Yadda mace ɗaya in ta gyara za ta iya gyara al'umma. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiban lil a'raqi. Uwa makaranta ce, amma in ka tanadar da ita ka gyara ta, makaranta ce, sai ta samar da al'umma. To haka in ta lalace guda ɗaya sai ta lalata al'umma. Wannan ya nuna yadda mata suke kan wata gaba, ko dai ta gyara ko ta rashin gyara. To sai suka gane wannan, to in ana so a lalata yanzu abin da za a lalata a jefa matan. Da haka farko abin da za a yi, mace ma ta yadda cewa ita za ta fito ta bayyana tsiraicinta a cikin mutane. To daga nan shaidan kuma sai ta izata. Dalilin wannan sai ta batar da mutane da yawa, da ƴan uwanta mata da maza. Sannan aka lalata tarbiyyar mata, aka lalata tarbiyyar mata, to duk waɗanda za su taso su ma lalatattun ne, dan su mata su suke yin tarbiyyar al'umma. To yanzu bari mu yi ƙoƙari mu nuna musu cewa su bijirewa addinin. Sai a yi ta abubuwan da za a yi, saboda me? Saboda a haifi waɗanda su ma ba su damu da addinin ba. Amma idan suka yi sakaci, mata suka gyaru, to al'umma za ta gyaru. Wannan yasa kullum suke ta ƙoƙarin su ga sun nuna wa mata cewa addinin nan fa tauye musu yanci yake, addinin nan fa takura musu yake. Wanda game da muke bayani ba haka ba ne. Ba wata ka ba da musulunci ya takura mace. Duk abin da zaka biyo na al'amuran addini dangane da mace, zaka girmamawa ne. Yanzu misali, wanda bai sani bai ce to gashi mace in tana al'ada an ce kar ta yi sallah, me ake nufi kenan? Ta zama najasa ko ta yi zama? Ba haka ba ne. In mun karanta a tarihi, Yahuda in mace na najasa ba ma a zama gida ɗaya da ita. Da Yahuda da Nasara, in mace na al'ada, mai da ita ake waje, ba a zama guri da ita. Amma manzo Allah ce in iyalin ka ce ku zama tare da ita, ba wani abu. Kurin a saduwa aure ce kada yi, amma dan kwanciya mayafi ɗaya manzo Allah ce ji ai ta yi dafa abinci ka ci. A wancan al'umman ba sa cin abincin matan macen da ke nan al'ada. To haka duk al'amuran an ka ɗauka haka za mu tarar da shi. Abin da nake so in kai gare shi, ku riƙe wannan addini hannu biyu. Kar ki yadda ki yi wasa da addininki. Addini shine mutuncinki, shine girmanki, shine darajarki. Kuma babu wani abin da mutum zai kama Babu wani abin da mace za ta kama a wannan rayuwa da za ta samu kima irin addini. Babu shi. Duk abin da ta kama ba zai kimanta ta ba. Ku duba, idan mace ta mutu a musulunci, yadda za a yi jana'izar ta ma ba daidai da yadda za a yi wa namiji ba. In an je makabarta za a sanya ta, ba kowa za a ce zo kama ta sanya ba. Ce ina mijinta? In ba ta da miji, ina babanta? Ina wanta? Ina kanin? Ta fi ƙarfin kowa ya zo ya kama ta sa ta kabari. Ta ba mutu, ta mutu, amma ba a yadda kowa ya zo ya taba ta ba. Sai an nemi dukkan waɗannan waɗanda muharramanta ne, su ne na jikinta muharramanta, su za a nema sanya ta cikin kabari. Sai in duk an rasa ne, ya zama babu kowa a guri, to sai a ga kuma ya za a yi a samu masu daraja da kima. Ba kowa za a bari ba. Sabanin namiji ne mutu, galibi kurin an je makabarta, ko duk wanda ya shiga kabarin, wani ma gurin masu hakan kabarin ne suke sa mutum cikin makabartar. To duk wannan, dan haka ba wani addini da mace za ta kama ta yi kima sai addinin musulunci. Za a irin Saudiya ma, yadda na gani, daga makara ma za a gane wannan gawan namiji ne ko mace daga makara. In yanzu kana zaune, in dai ka sani kana zaune a haramin Makka ko Madina, an ɗauko gawa, da ka ga makara za a gane namiji ne. Saboda idan gawan mace ce, to bayan an sanya makarar, tunda su makararsu ba irin ta bace, kamar wannan tebur ɗin da yake gaba na yadda yake haka, haka take. Ba in ma kin samu kariya ɗin, makariyar ba ta da girma, ba irin tamu wannan ba. To in an sa, in mace ce, suna kawo wani abu wanda yake kamar mu kamanta shi da kamar ko garwa ko wani abu mai tudu, sai a zo a kiba shi daga nan zuwa can, sai a sa mayafin a sama. Wai yadda in an ɗora mayafin ma ba zai ba da surar macen ba. In namiji ne, za ki ga an sanya shi a makarar, kurin mayafin da za a rufe shi da shi kurin akan shi za a lulluɓa. Amma in na macen ne, sai an sa wasu abubuwa waɗanda za su sa a kansa mayafin zai sauka, ta yadda duk iya ganin ka ba za ka iya gane wannan macen siririya ce, mai ƙiba ce, ba za ka iya fahimta ba. Da haka da ka ga makara da tudu a saman ta, to mace ce. An sanya waɗannan abubuwa, an ɗora mayafin a kai. Duk wannan ba komai ba ne, girmamawa da darajantawa. Da haka ba addinin da za ku riƙe ku samu mutunci irin addinin musulunci. Babban kuma abin da za ku yi ku fa'idantu addini, ku tsaya ku koyi addini. Karatu yana da muhimmanci ga duk musulmi, bal ma addini ba iya yiwuwa ba karatu. Da haka inda ake da makaranta, kakki ƙasa a gwiwa wajen shiga, kakki rena, ki koyi karatun Alkur'ani. Dan arba'una hadis an ɗauko, za ki iya karanta ki fassara. To zai zama kina da ido, sai Allah ya sanya albarka a rayuwarki. Kar ku ja da baya da wannan duk wani kiraye kiraye da za a yi. Ku nuna wa yaran ku mata masu zuwa manyan makarantu cewa babu abu mai kima irin addininta da mutuncinta. Duk wani abin da mutum zai samu a duniya amma zai rasa addini, zai rasa mutunci, to wannan abun bai da amfani. Za ki iya kuma samun ilimin tare da riƙe mutuncinki da karamaki. Wannan shine nake so in kai gare shi. Ina ganin da ya kamata in dakata, akwai kila tambayoyi da za mu amsa. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ya zama na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
A takbir. Muna godiya ga malam, Allah ta'ala ya saka yawo malam da alkhairi. Kuma aiki ya rage gare mu da muka ji wannan nasiha. Ya rage mu tsaya mai aikin tukuri akan abin da malam ya karantar da mu. Fatan mu Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata abin da malam ya karantar da mu. A gurguje akwai tambayoyi, sai dai kamar tambayoyin da muka samu akwai wanda suna munasaba da karatun da malam ya yi, wayansu kuma ba su da alaƙa da karatu. Don haka ba duka tambayoyi za mu karanta ba, sai wanda muka ga yana da ma'ana. Mai tambaya na farko yake cewa ko take cewa, "Assalamu alaikum malam. Dan Allah malam, menene hukuncin macen da tana da aure sannan take sanya hotunanta a cikin Facebook?"
To, babu ko shakka wannan kuskure ne babba, yana nuna cewa rashin sanin kai. Abin da yake daidai ga duk mace, ko da ba ta da aure, in dai ta kai matsayin mace, ta manyanta, ta kai matsayin girma, to kamata ya ta mutunta kanta. Yanzu na gama muku bayani cewa yana cikin hikimar da musulunci ya sanya cewa sai mutum ya ba da sadaki zai auri mace, saboda kimanta ta. Ba kowa zai ga adanta ba. To idan ya zama har ke zaki hoto ki dora a status naki ko kuma a DP naki ko a Facebook, Duk duniya ta gani. To wannan yana ke ba ki san kimar kanki ba. Ke ai aba ce mai tsada mai daraja da yau jama kada wanda ya ganki sai mijinki. In za ki ɗora wani hoto, ɗora na yaranki ƴan ƙanana waɗanda ma'ana ko su ma yaran wani sa'in ni a fahimta ta ba koyaushe za a dinga ɗora hoton yara barkatai ba, saboda gudun abin da zai je ya dawo na baki ko na makamancin wannan. Amma in kamar munasaba ce ta sallah, sallah babba ko ƙarama, an yi wa yara adon sallah dan an musu kwalliya, wanda duk a lokacin al'umma ana wa yara kwalliya dan an yi hoto an ɗan ɗora wannan, kin ga ba wani abu, lokaci ne da kowa yake yi. Amma ki ɗauko hoton ki kina mata aure ki ɗora a Facebook, wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani, kowa da abin da zai faɗa, wannan ba daidai ba ne. Kuma yana nuna babu kishi a tare da ke, kuma babu girmama kanki, babu kuma sanin kimar ke ma kanki. Hatta 'ya'yanku mata manya waɗanda suke suna da ma'ana sun kai matsayin aure, mace yarinya ta kai shekara 15, 16, 17, ku dinga nuna musu cewa ba koyaushe za su saki hotunan su ba a titi ko a ko'ina ana kallo. A'a, ya zama sun kare mutuncin kansu da kansu. In har sha'awa yake ki yi hoton, to ki yi ki bar shi a cikin wayarki, daga ke sai karan kanki. In ma kina so ki ne dan wani sha'awa ko wani amfanin shi, amma ki yi ki ɗora duniya, gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma yana nuna rashin mutunta kai, rashin wannan. Yanzu shikenan idan ina da namba ki, shikenan sai ya zama ina da hotunan ki a waya kala kala. In an gaba da shedanin mutum ko kuma wanda ya shedan ya yi masa raya masa a zuciya, sai ya buɗo ya kalla lokacin da yake so, ya kalle ce wannan ya fi kyau ko wancan ta fi kyau. Idan kuma ma an samu wanda bai da addini, bai da tsoron Allah, ta nan ma zai dinga kallon matan mutane, ce matan wane ga yadda take, ta wane ga yadda take. Kun ga wannan ba ba ne mai kyau, da haka bai dace mace ta bayyana wannan ba. Da aka ce ki hijabi ba ana nufin sai zaki fita kaɗai ba. Hijabi yana kanki a duk lokacin da zaki fito wani guri da al'umma za su iya ganin ki. To yana da kyau mu kiyaye wannan, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka wani yawon malam da alkhairi. Sai mai tambaya na gaba take cewa, malam dan Allah me hukuncin wa'inda in za su yi magana sai su yi ƙarya domin su burge mutane?
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa azaba ta tabbata ga waɗanda suke yin zance su yi ƙarya don mutane su yi dariya. To dai irin wannan nau'in ne. Duk abin da mutum zai yi don ya burge wani ɗan adam, to in abin a ibada ne to bai da lada. In ibada ne bai da lada. Ce bari in yi karatun Alkur'ani in ɗora ko don duniya ta gani don a yaba min, to wannan idan an yi babu lada. Ranar tashi alƙiyama ladan mutum shine waɗannan waɗanda suka gani. Da an je mutum zai ce na yi kaza, Allah ya ce eh kin yi, amma kin yi ne dan a gani kuma an gani, ko dan ki burge kuma kin burge, dan haka baki da lada a gurin Allah. To dan haka wajibi ne mu kiyaye wannan in babin ibada ne. Kuma sannan zai iya zama laifi domin mutum ya ɗauki abin da ake dan Allah ya wani Allah. In kuma magana ce ta duniya, to ƙarya haramun ce, haramun ne. Manzo Allah ce iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Ƙarya tana shiryewa zuwa ga fajirci, shine sabawa Allah. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci sabawa Allah yana kai mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu ar-rajulu yakzib, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, hatta wa yataharra al-kadhib, yana kirda da ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaba, sai an rubuta shi a gurin Allah makaryaci. Ma'ana daga lokacin da a gurin Allah aka ce wani makaryaci ne, to kullum lamarin shi zai zama ƙarya, daga nan sai ya zama makaryaci, ita yin ƙarya. Don haka ba daidai ba ne mu zama masu gaskiya a kowane lokaci. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wannan ɗaukan imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku zama cikin masu gaskiya. Kuma duk abin da ƙarya ta duk abin da gaskiya za ta fitar da mutum, duk abin da gaskiya ta jawo mutum babu laifi a cikin shi, ƙarshe yakan zama alkhairi a tare da shi. Da haka mu guji yin ƙarya, ba daidai ba ne, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba take cewa, malam menene hukuncin macen da take haɗa sallan azahar da la'asar ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba?
Haɗa sallah azhar da la'asar ko magariba da isha ba wani dalili, haka kurin sakakai ba siɗi ba saɗaɗa, kuskure ne kuma wasa da addini ne. Idan har zaki haɗa sallah ke zama akwai uzuri da shari'a ta yadda da shi, kamar na rashin lafiya.
Malamai suna cewa ya halatta mara lafiyar da yin alwala ko yin sallah din yana jiga tashi, ya halatta ya haɗa azhar da la'asar ko magariba da isha. Saboda kila tashi alwala din akwai wahala a cikin shi. Allah ko bai sa mana wahala a cikin addini ba. Ko kuma ya zama tashin yin sallah din akwai wahala ga mara lafiya, sai ya haɗa. Ko halin tafiya, amma haka kurin lafiya ki kalau, kin ci wake da shinkafa ki, kin sha ruwa, amma ba za ki sallah ba, sai kuma an jima can ki haɗo ki haɗa, to wannan ba addini kike ba. Ku gane wani abu guda ɗaya: duk wanda ya yi sallah ba lokacin ta ba, kuma ba Allah da manzon su suka yi umarni a yi ta hakan ba, to ba in yayi ma Allah ba zai karɓa ba. Dan ba a yin addini da son zuciya. Ku kiyayi wannan. Kuma gaskiyar magana, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, da yawa daga cikin mata, ban ce duka ba, mafi yawancin mata suna wasa da sallah. Wata ba tana ji za a azhar ba za ta yi ba, tana zaune tana ji, sai an kira la'asar bata tashi ta yi ba, sai yamma ta yi can sai ta alwala, sai ta azhar, ta la'asar. Wata kuma sai magariba ma ta zo za ta hada. Wannan ba tariku salati ne ba, barin tarku salati ne, barin sallah ne ba. Wanda ya bar sallah, malamai tattauna suke, wai musulmi ne ma ko ba musulmi ba. To da haka abin yana da haɗarin gaske. Idan an kira sallah ko lokacin sallah yayi, ki tashi ki sallah. Dama ku ba a wajabta muku zuwa masallaci ba, ba kuma ce lalle sai kin bi masallaci ba. In za ki bi masallaci, ki zo masallaci. In ba za ki bi masallaci ba, ki sallaki a gida, ta ma fi lada. Ki shige ƙuryar ɗaki ki, manzo Allah ya ce ta fi lada. Zuwan ki masallacin halal ne, ya halatta, ba haramun ba ne, amma in kin yi a gida, sallaki ta fi lada. To da haka ku kiyaye wannan, ku daina wasa da sallah. Allah ya kare mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, mace ne da jini ya ɗauke mata bayan sallar la'asar. Shin za ta rama sallah daga sallar asuba ne ko ya za ta yi?
Magana mafi inganci, matar da jini ya ɗauke mata bayan sallar la'asar, sallar la'asar kaɗai za ta yi. Eh, bayan sallar azhar. Bayan sallar azhar jini ya ɗauke mata, sallar azhar kaɗai za ta yi. Shine magana mafi inganci, ba sai ta yi asuba ba. Da haka azhar ɗin kaɗai za ta yi. In lokacin sallah ya riga ya fita, sai jini ya ɗauke a mace, to sallar da lokacin ta yake ciki ita za ta rama. Wannan shine magana mafi inganci. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, me hukuncin macen da ta tsaida haihuwa sakamakon jininta da namijinta duka ES ne? Shin sai ta daina, sai ta nemi shawarar likita akan ya tsaida mata ko kuma ya rufe mata mahaifa ta daina haihuwa? To me hukuncin ta akan haka?
Tsayar da haihuwa saboda larura irin wannan, yadda idan ba tsayar da haihuwa ba za su yi ta haifar yara masu sikila, kuma kowa ya san irin yadda wannan cuta take gajiyar da iyaye da kuma mara lafiya din. Wannan babu laifi, an yi ne don wata maslaha ga su iyayen da 'ya'yan. Ba daidai yake da wadda za ta ce ita 'ya'ya biyu take so ba, daga nan ta daina haihuwa. Wannan haramun ne. Ƙayyade iyali, mutum ya ce daga uku ko daga huɗu ko daga biyar ni ba na so in ƙara haihuwa, da haka ba zan ƙara haihuwa ba, wannan sun ishe ni, wannan ba daidai ba ne. Amma tsara haihuwa cewa idan mace ta haihu sai bayan shekara 3 ta sake haihuwa, sai bayan 4 ta sake haihuwa, saboda lafiyarta ko lafiyar ɗanta, wannan malamai suna ganin halaccin haka. Da haka idan ya zamana waɗannan ma'aurata sun tsayar da haihuwa saboda haihuwar marasa lafiya da ake yi a yanayin yadda jininsu yake da namijinta, to ba zai zama haramun ba, tunda an yi da maslaha ne wadda ta shafe su kuma ta shafi 'ya'yan da suke haifa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba ta kusa da ƙarshe take cewa, malam, menene hukuncin macen da ba ta biya wa mijinta buƙatunsa sakamakon ita ba ta da buƙatar namijin gaba ɗaya?
To wannan tunda shi namijin ne, abin mai sauƙi, sai ta ƙyale shi, kar ta takura masa, ya ƙara aure. Abu ne mai sauƙi, shikenan. Dama yana cikin hikimar ƙara auren kenan. Kada ya ce zai ƙara kuma ta bore tana wannan, a'a. Amma dai matuƙar namiji yana da buƙata, ita kuma yin ba cutar da ita yake ba, ma'ana in yayi ba wai za ta shiga wani hali na rashin lafiya ko bai ba, to ta bar shi biya bukatarsa, shine abin da yake daidai. Dan shi daga cikin hikimar yin aure dan a tsare juna daga fadawa haramun. Idan ya zama ba ta biya mai buƙata, shi kuma ba zai iya hakura ba, to zai iya afkawa ga haramun. Da haka irin wannan matan su ƙyale mazajen su ƙara aure idan suna da hali. In mazajen ba su da hali, to shikenan, sai ki ƙoƙari daga tana kamantawa, tunda dai ba cutar da ita abin yake ba.
Rashin sha'awa daban, cutarwa daban. Akwai da ba ta da sha'awa amma dan mijinta ya je gare ta ba zai zama mata matsala ba. Don irin wannan ne sai ta bashi dama dan kada ya zama na ta shiga cikin abin da yake na haƙƙinsa, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba, kusan tambaya ne guda biyu amma sun yi kama da juna, shi yasa muka dunkule su wuri ɗaya. Na farko take cewa dan Allah malam, wani addu'a zaka bani na ringa yi domin Allah ya azurta ni da miji ahalin sunna wanda yake ƙoƙarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ita kuma ɗayan take cewa malam, a taya mu da addu'a Allah ya ba mu mazaje na ƙwarai.
To muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku mazaje na ƙwarai waɗanda za su riƙe ku da amana da addini da son Allah da manzon shi. Abu na biyu, addu'ar da za ki yi, ki dinga yawan karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yakan yawaita yin wannan addu'a. Addu'a ce shakundum da ta haɗe duk abin da kike nema. Yana daga cikin alhasana fi duniya, kamar yadda malamai suka faɗa, samun miji na ƙwarai idan mace ce, namiji kuma samun mace ta ƙwarai. Sai ki yawaita wannan addu'a a cikin sujjada da wuraren da ake yin addu'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba laifi dan kuma kin ƙara da Allahumma rzuqni zawjan salihan, Allahumma rzuqni zawjan salihan. Ki ta maimaita wannan, kina yin waccan, kina yin wannan. Sannan kuma sai ki bi riko da sababi. Yawanci muna yin addu'a amma ba ma taimakawa addu'a. Idan mutum ya addu'a kuma sai ya riƙe sababi. Menene sababi? Na farko dai mutum ya zama nagartacce a karan kanshi. Kada ma'ana mutum shi ke yanzu ke kina ke ba nagartacciya bace kuma kina Allah baki miji nagari. Za ka yi ta ganin irin wannan, sai ga fim tana cikin fim dumu dumu, ta shiga can, ta fita can, ta yi kaza, amma da an magana Allah nake so ya bani miji nagari. To ke ma ki ƙoƙari ki zama mace ta gari mana. Da haka addu'a tana tafiya da asbab ne, tana tafiya da sababbai. Da haka ki zama ke ma mace ta gari mai da'a, biyayya ga iyayenta, mai yin sallah, mai kiyaye dokokin Allah, mai hijabi. To in kika yi wannan kina addu'a, sai Allah ya taimaka, sai ya baki miji na gari. Amma idan mace ta zama ballagaza ko ta zama ita ma ba ta ƙwarai ba, ta zama lalatacciya kuma tana son miji na gari, to ya za ya haka? Ai zai zama cutuwa shi ga namijin nagarin ya samu wannan. To yana da kyau mu kiyaye irin wannan. Sannan ki sanya iyayenki su ma su dinga yi miki addu'a, wanda dama galibin iyaye suna yi. To insha Allah ta'ala sai ki ga an samu miji na gari din wanda ya dace, wallahu a'lam.
Allah ya saka yawan malam da alkhairi. A tambaya ta ƙarshe kusan zan karanta ta ne saboda ita wanda ta yi tambaya kamar ba ta fahimci saƙon da malam isar ba a farkon muhadaransa. Dangane da yake cewa malam, tambaya na shine an halicci mutane daga Annabi Adam da Hawwa'u, sai su kuma Larabawa fa?
Kila ko ta rubuta gabanin karasa bayani. Ai na yi bayani nace dukkaninmu da bambancin launinmu, da bambancin wuraren zamanmu, da bambancin yarukanmu, dukka daga Annabi Adam ne. Ai daga Annabi Adam ‘ya'ya ya haifa, su ma ‘ya'yan suka haifi ‘ya'ya, su ma ‘ya'yan suka haifi ‘ya'ya. To daga nan tafiya take ta tafiya, sai ake ta samun kabilu daban-daban daban-daban daban. Da haka ta wannan ne ake samun kila in an zo haihuwa, kila ta ce to ai ta ga mu baƙaƙe ne. To idan mu baƙaƙe ne, Laraba farare ne, ya kuma za a ce duk kakanninmu ɗaya? Wannan duk abu ne mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi, yana ganin cewa kamar an haifan masa, in ban manta hadisin ba, an haifan masa ɗa baki, yana ganin ba nashi ba ne, matar shi fara shi bari, an haifi baki ba nashi ba ne. Sai manzo Allah ce baka da raƙuma? Yace yana da raƙuma. Manzo Allah zai mai misali da abin da ya sani, ya ce a cikin raƙuman ka ba a samun wani jinsi ko wata kala daban? Yace eh, ana samu. Manzo Allah ce to daga ina ya samo wannan launin? Yace wala Allah da kakannin shi. Yace to haka dan kama ana yana iya yiwuwa. Yanzu ana ma'ana a Annabi Adam, wasu malamai ko wasu bayanai sun gwada da ƙasa daban-daban aka halicce shi. Ƙasar da aka halicce shi ba iri ɗaya bace, ƙasa ce launi daban-daban. Daga nan kuma ya samu ‘ya'ya shi ma daban-daban. Shi yasa masu bincike kan abin da ya shafi tarihin ɗan adam suna in bincike tsananta sai su gano cewa wannan ƙabilar suna da alaƙa da waccan ƙabilar. Ba na mantawa, duka bai fi wata guda ba, wani abokina ya zo gida guri na, muna tattaunawa, muna ta bayani, sai har magana ta zo kan asalin ƙabilu.
Sai yake cewa ya karanta wani littafi, da mai littafi ya tabbatar da cewa asalin Hausawa daga mutanen Fir'auna ne. Ce kabilar Fir'auna da suka zauna a Masar ɗin nan, asalinsu su ne Hausawa. Ya ce mai littafin ya faɗi dalilai da yawa, ya ce tun daga launi ma har abin da ya kawo wannan. Kun ga wannan yana so ya nuna kamar asalin wannan al'umma daga nan ne. Kun ga yanzu kun duba a nan ƙasar yanzu akwai waɗanda suke rubutu suke cewa asalin Yarbawa Laraba Misira ne, Laraba Misira ne asalinsu. Sai a ce kuma Bahaushe abin da ya fi shahara, tatsuniya da ta fi shahara cewa wani mutum Bayajidda ya zo. To ai Bayajidda da zaka ji an ce daga Iraki ya zo. Kun ga Iraki Larabawa ne. To wannan yana nuna maka dai duk inda aka ji abin da Allah ya faɗa cewa mu duka ɗin nan mu fito daga Annabi Adam ne. Da haka shi haka kuma halitta take tafiya. Yanzu nan da a ce muna rubuta tarihi, da mutum ya ji tarihi sai ya mamaki. Ga ki a Kaduna a wannan unguwa menene NDC, amma kila da an rubuta tarihin ki, asalin iyayenki kila daga can kamar kuca da suka taho, kakan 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 kaka daga can ya taho, kila kuma da ya to ya tsaya a wani gari gaza, amma yanzu abin ya bace, ba yadda za ki iya tunawa. Abin da za ki iya tuna kila kakanki na ɗaya ko na biyu kurum, ko wani garin ku inda a nan aka haifi mahaifiyarki za ki iya tunawa. Amma da za a tsananta tarihi da akwai shi a rubuce, to wani ya ji asalin sai ya yi mamaki. Sai ga kana nan amma asalinka can wani guri yake. To haka ɗan adam shi kuma yake yaɗo a bayan ƙasa. Sannan wannan auratayya da muke ita take sa ana samun launi kala kala. Za ga wannan Balarabe, yanzu akwai Laraba da suka auri mutanenmu na Najeriya Hausawa. Kun ga za su haifi 'ya'ya, to a cikin 'ya'yan nan za a iya samun wani ya zo da launin uban, ya zama da an gan shi an ga Balarabe, wani ya biyo launin uwar, wani kuma ya ɗebo launin uwar gashin na uban, da ana samu. An gan shi gashi dai launin shi baki amma gashin Laraba ne da shi. Wani kuma sai ga ya zo tsaka-tsakiya, shi ba baki ba shi ba fari ba. To kun ga wannan cakuɗon launin ya ba da wani launi na daban. To daga nan shi ma in ya tafi je ya aure, idan bakin ɗansu ya je ya aure sai ya bi 'ya'ya baƙaƙe, amma in an ya ambaci baban shi sai ya ce Balarabe ne. To ya aka yi shi baƙi haka aka wannan. Daga nan mun zo yanzu Hausawa da Fulani an cakuɗe, bare bari sun cakuɗe da Hausawa, daga nan Yarbawa da Hausa an cakuɗe, daga nan to daga nan sai a ta samun launuka da kala daban-daban. Wani da ka gan shi ma ko ba ga maka ce wannan yare kaza ne, kuma in aka bi tarihi yana da asali da su. To da haka wannan ba abun mamaki ba ne, dukkan mu daga Annabi Adam muke kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Allah ya saka da alkhairi. Da wannan ne muka zo ƙarshen tambayoyi da muke da shi a hannu. Fatan mu duk tambayoyin da muka tambaya, Malam ya ba mu amsa, Allah ya ba mu ikon aikata su cikin aiki. Muna roƙo kuma wannan ziyara da Malam ya kawo mana wannan senta mai albarka, Allah ya sanya shi cikin mizanin kyawawan ayyukan malam. Kamar yadda sanarwa ya gabata a kwanakin baya, wannan senta mai albarka ta gayyaci manyan malamai daga faɗin jihohi daban-daban a wannan ƙasa namu. Muna roƙo insha Allah lokaci mai zuwa idan mun tura saƙon gayyata mu zuwa ga malam, insha Allah malam zai amsa mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya, Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya da tsoron Allah. Sannan wanda suka rako malam daga can Kano din, muna musu fatan alkhairi, su ma Allah ya sanya ayyukansu cikin mizanin kyawawan ayyuka. Sannan kuma kamar yadda aka sanar, wannan senta mai albarka tana da kafafun sadarwa nata, da duk wanda yake buƙatar jin karatu da ake gabatarwa na manyan malamai da kuma wanda ake gabatarwa yau da gobe, insha Allah zai iya shiga Facebook namu ko kuma Twitter ko kuma ya shiga cikin YouTube. Ana idar da karatu insha Allah za a sanya a ciki. Duka wurin da za a iya nema shine ana danna wannan, ana searching Kudaru Islamic Center NDC Kaduna, insha Allah karatuttukan na nan za a same su. Muna roƙo Allah ya sa mu musharaka cikin ladan yadda muka haɗu a nan. Muna roƙon Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Wayanda suka ɗauka nauyin wannan karatu da ake gabatarwa da dukiyoyinsu da lafiyarsu da lokutansu, muna roƙon Allah ya sa duk mu musharaka cikin ladan. Allah ya sa ƙarshe ya zama shine aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da malam gida lafiya. Sannan kuma muna amfani da wannan dama muna roƙon Allah ya ba 'ya'yan malam lafiya. Dan malam ya ɗan ba da uzuri ba zai samu zuwa ba sakamakon rashin lafiyar 'ya'yansa, amma wallahi saboda ƙarfin zuciya irin na malam ya bar wannan uzurin na rashin lafiyar 'ya'yansa ya zo ya gabatar mana da karatu.
Ba abin da za mu yi malam addu'a da shi sai Allah ya saka yawa malam da gidan aljanna. Ya'ya kuma Allah ya musu albarka, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.